وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 7 ga watan 5 a wannan shekara ta 2000 miladiyya don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 81. Idan ba manta ba, sai ƙarshen babin da muka karanta shine babul fara'id, kuma muka bayanin cewa yau za mu riskar da wannan babin da ayoyi guda uku da suke magana kan rabon gado cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Nisa. Wannan ayoyi guda uku, guda biyu suna haɗe da juna, su ne aya ta 11 da ta 12 cikin suratul Nisa. Daga nan gurin sai ɗaya tana ware da juna, wadda ita ce ta ƙarshe a cikin wannan sura. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin aya ta 11 ɗin: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. حديث يا تبت cikin Abu Dawud da Musnad da Imam Ahmad ibn Hanbal. Sahabin da ake kira Sa'ad ibn Rabi, ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina, ya yi shahada a yaƙin Uhud wanda aka yi shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da ƴan mata guda biyu, ba magajinsa sai ƴan matansa guda biyu, sai wansa ko kaninsa, sai ko matarsa. To shi wannan wa nasa ko kaninsa, amma ninsa wannan ƴan mata tun da su mata ne ba su da gado, dama haka aka saba a jahiliya, mace ba ta da gado. Da haka sai zo ƙwace dukiyar dan uwansa ya tafi sa ita. Sai matar Sa'ad ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga Sa'ad ya mutu ya bar ƴan mata guda biyu, a wurin yaƙi ya shahada a yaƙi tare da kai da aka je a Uhud. Babban su, tana nufin dan uwan Sa'ad kenan, ya zo ya ɗauke dukiya ya tafi, ya bar su ba ko kobo, ba ko yadda za a aurar da su ba tare da kuɗi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce je ki gidanku har sai Allah ya zartar da hukunci. Sai Allah ya saukar da wannan aya: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak, zuwa ƙarshen aya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yasa aka kira wannan mata da wancan mutum, ya ce yanzu abin da za a yi, 2/3 na waɗannan yara ne 'yan mata guda biyu, sannan kuma ita mata ka ba ta 1/8, kai kuma ka je wato ainihin sauran sun zama naka. Nawa za a raba wannan dukiya kenan in za a yi wannan lissafi? Ita matar tana buƙatar 1/8 ɗin dukiya, yara suna buƙatar 2/3 dukiya, sauran kuma ya rage na ammun. 24. Za a raba dukiya ne 24. Nawa ne 1/8 ɗin 24? 3. Wannan 3 sai a ɗauka sai a baiwa mata. Nawa ne 2/3 24? 16. Sai a ɗauki 16 a baiwa waɗannan 'yan mata. An ɗauki 3, an ɗauki 16, nawa zai rage? 5. 5 da ya rage shine ya zama shine da amunsu bitta asib, ya zama asib ne. Ina fata an fahimta. A taƙaice dai wannan shine sanadiyar saukar wannan aya. Ubangiji ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiki fi auladikum cikin lamarin ƴaƴanku. Aulad jam'i ne na walad, walad kuma shine ɗa, sawa'un kana zakaran aw unsa, mace ne ko namiji dan ana kiransa walad a larabci. Amma idan ana nufin namiji kadai sai a ce ibn, in ana nufin mace kadai sai a ce bin. Amma idan an ce walad shamilun lizzakari wal unsa. Allah na muku wasiki dangane da lamarin ƴaƴanku, kar ku yi sakaci da su wajen abin da ya shafi haƙoƙinsu, ilmantar da su, ciyar da su, shayar da su, yi musu tarbiyya ta addinin musulunci, koya musu sana'a don su koyi dogaro da kai.
Sanar da su abin da zai zama maslahar rayuwarsu a duniya da abin da zai zanto ya tabbatar musu kyakkyawar makoma gobe kiyama. Wannan wasiki na Allah din duk ya shafi wannan. Yusikumullahu fi auladikum. Sai Allah ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Da namiji yana da rabin mata guda biyu idan an zo rabon gado. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa cikin su maza da mata, to kowane namiji ɗaya zai ɗauki rabon mace biyu ne a ka'idar rabon gado. Yanzu misali idan mutum ya mutu ba mai cin gadon sa sai ƴaƴansa guda uku, ɗaya namiji biyu mace, kuma ya bar naira 3,000, nawa za a raba kenan? Lizzakari mislu hazzul unsayayn. Shi ya bar naira 3,000 kuma yayan uku ne, inda rabon mutane da ba sai a ɗauki ɗaya ba shi kenan an huta. To amma in sai zanto cewa za a yi lizzakari mislu hazzul unsayayn ne, namiji ɗaya zai samu rabon mace biyu. Mata biyu ne shi kuma shi ɗaya namiji. Ita dai dukiyar 3,000 ya za a raba ta zama huɗu, nawa nawa kenan kowane kaso zai samu? 750. Ma'ana kowace mace a bata 750, sauran ya zama nashi kenan. Shi kuma zai samu 1,500. Shi an yi lizzakar misal hadul unsayin kenan. Allah ce lizzakar misal hadul unsayin. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak. Fa in kunna nisa'an, idan ƴaƴan da mamaci ya bari sun zanto gaba ɗayan su mata ne, fawqa sanatayn, sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, to za a ba su 2/3 na dukiya. Da aka raba dukiya gida uku sai a ba su kashi biyu, shine na su matan nan. Matukar sun kai biyu har zuwa ko nawa ne adadin su. In su biyu ne ma 2/3 za a ba su, in su uku ne ma 2/3 za a ba su, in su 10 ne, in su 20 ne, in su 100 ne ma 2/3. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha, su za a ba su sulusin kashi 2/3 na ma taraka abin da mamacin ya bari. Wa in kanat wahidatan falaha nisf. Idan ko ita ɗaya ce mace, uba ya barta baya da ƴaƴa gaba ɗaya sai mace guda ɗaya, to za a bata rabin abin da mahaifinta ya bari na dukiya. A wata kira'a wa in kana wahidatun, a wata kira'a wa in kana wahidatan, dukkan dai ma'ana ɗaya ce. Idan an ce wa in kanat wahidatan aw wa in kanat alwarisatu wahidatan, sai zanto ismu kana din mahzuf, sai khabaru kana ne yanzu wahidatan. Amma idan an ce wa in kana wahidatun, sai zanto kana ɗin nan tamma ce gairu naqisa, domin kana iri biyu ce, ko ta zanto kana tamma ko ta zanto kana naqisa. Kana tamma hiya allati taktafi bi marfu'iha, wanda in ta samu fa'ili ba ta jiran sai an kawo mata wani abun daban, ya wadatar. Sai zanto ma'anar kana wujida, wa in kana wahidatun ay wa in wujida wahidatun falaha nisf. Amma kana naqisa ita ce kana wa akhawatiha, irin wannan dukkan su af'alun ne naqisa wanda suna shiga cikin mubtada wal khabar fi aikin da kuka sani cikin nahwu. Wa in kana wahidatan falaha nisf. Yanzu tun daga farkon aya zuwa nan an yi maganar gadon ƴaƴa ne. Ƴaƴa idan sun zanto maza ne su gaba ɗayan su dama asibai ne. Abinda ake nufi da asibi, ba ya da wani kaza bisa kaza cikin gado. In shi kaɗai ne ya ɗauke duka, in shi da danginsa ne mazaje su ɗauke su raba daidai wa daida, in shi da ƴan uwansa mata ne su ɗauka su raba kowane namiji ɗaya rabon mutum. Amma idan ƴaƴa suka zanto mata ne, to ko dai ta zanto ɗaya ce ko ta zanto sama da ɗaya. Idan ƴa guda ɗaya ce za a ba ta mai rabin dukiya, idan ta fi ɗaya za a ba ta mai, za a ba ta 2/3 dukiya, daga biyu har zuwa illa ma sha Allah. Ina fata an fahimta. To amma a nan gurin ka iya cewa yaya za a ce daga biyu bayan nassin cewa wa in kunna nisa fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, lafazin fawqa yana nufin sama da biyu. Sama da biyu nawa kenan? Uku zuwa har illa ma sha Allah. Qur'ani bai yi maganar biyu ba. To shine malamai suka ce Qur'ani bai yi maganar biyu ba ta hanyar nassi, yayi maganar rabon mace ɗaya rabi, idan sun fi uku, idan sun fi biyu ba 2/3 har zuwa illa ma sha Allah.
To biyu fa da aka yi shiru a kansu, sai malamai suka ce istinbati shi ne tunda dai sun kai biyu, kai ka san abin da za a ba su ya fi rabi. Ina fata an fahimta. Tunda ko uku zuwa huɗu zuwa biyar bisa wuce 2/3 ba, to ya kamata su ma biyun kar su wuce 2/3. Ina fata kun fahimta da kyau. Duk da ba a faɗe su ba, duk da ba a faɗe su ba, kuma tunda an ce lizzakari misal hazul unsayayn, wato yanzu idan ya kasance wato lizzakari misal hazul unsayayn, namiji ɗaya za a ba shi daidai rabon mace biyu, to kenan mace ita kadai ta samu sulusi, to idan kuma wata mace ta sake zuwa ga sulusi ga sulusi, ya zama mai kenan, ya zama sulusani kenan. Ina fata an fahimta. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fa li ummihi as-sudus. Yanzu za a ci gaba da bayanin rabon da su iyaye ya kamata su samu, iyayen mamaci. Wali abawaihi zai tabbata ga mahaifansa biyu shi mamaci, li kulli wahidin minhuma, ga kowane ɗaya cikin su, uwa da uba, as-sudus, kowa za a ba shi ɗaya bisa shidan dukiya, mimma taraka, cikin abin da ya bari, in kana lahu walad, amma in yana da ɗa, wannan ɗa ɗin mace ce ko namiji ne, ɗaya ne ko sama da ɗaya ne, matuƙar mamaci yana da ɗa kuma ga iyayensa biyu, kar ma mu tsaya mai lissafin wai wannan ɗan namiji ne ko mace ne, biyu ne, uku ne, huɗu ne, duk ba ruwanmu da wannan, ba dai yana da ɗa ba. Yanzu gadon iyayensa muke so mu sani nawa ya kamata a bai kowa tsakanin uwa da uba, 1/6 shine wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Fa in lam yakun lahu waladun, to in baya da ɗa fa, baya da ɗa, la mace wala namiji, babu ɗa gaba ɗaya shi mamacin, amma ga mahaifansa guda biyu. Wa warithahu abawahu, sai mahaifansa guda biyu ne za su ci gadon sa. Fa li ummihi thuluth, ita mahaifiyarsa sai a bata 1/3. Sai Qur'ani ya shiru bai ce uba ko me za a ba shi ba, me za a ba uban? Sauran. Saboda ya riga ya baka ka'idar lizzakari mislu hazzil unsay, tunda ta samu 1/3, saura kashi ne zai rage, ba ta rage biyu ba, to shi kuma sai ya ɗauka tun da shi namiji ne, domin lizzakari mislu hazzil unsay. Shi yasa Qur'ani ba sai ya maka maimai ba, sai ya shiru kawai. Wa warithahu abawahu fa li ummihi thuluth, ba sai ya ce uba a bashi kaza ba, saboda ba da komai za a fito ma da shi cikin Qur'ani ba, wani za a fito ma da shi, wani kuma za a ƙyale hankalinka yayi aiki don ka samu lada biyu, ladan tunani da kuma ladan aiki da ayar in bayan ka fahimto. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. To yanzu mun ji baya da ɗa, uwa za ta samu sulusi, uba ya samu mai sulusani. To mukaddara baya da ɗa amma sai zanto yana da yayye ko kanne, ikhwa. Fa in kana lahu ikhwatun, idan mamaci yana da yan uwa fa, lafazin ikhwa ka'ida jam'i ne, yana farawa daga uku zuwa abin da ya sama, amma a nan amanarsa daga biyu zuwa abin da ya sama. Ikhwa a nan gurin jam'i ne daga biyu zuwa abin dan uwa sama da ɗaya. Idan dai mamaci yana da dan uwa sama da ɗaya, fali ummihi sudus, to mahaifiyarsa kuma sai a ba ta sudusi 1/6. Idan aka ba ta 1/6, me zai rage? Saura biyar. Wa za a biya biyar ɗin? Ku ɗauki ka'ida, ‘yan uwa dai ba su da komai. Wannan ‘yan uwan yayye ko kanne ba su da komai, tun daga iyaye duk suna da rai, musamman kuma uba. Su waɗannan ‘yan uwa yayye ko kanne, wane ne ya kulle igiyar dangantaka tsakaninsu da mamaci? Uba. Yana nan da ko ba nan? Ga ka'ida dukkan wanda ya kulle dangantaka tsakaninka da mamaci in yana da rai, to kai ba za ka ci gado ba. Idan aka ce ga jikanka ga ɗanka duk suna da rai, za a ba jika wani abu? Saboda me? Saboda ɗa yana nan, don ɗa shi ne kulla dangantaka tsakaninka da jika. To tun da ko ita igiyar nan tana nan bata tsinke ba, to shikenan wanda aka kullo kuma shine ya biyo, ba zai samu koyo ba ke.
Ina fatan kun fahimta. To shi kenan, yanzu da aka zo mamaci ya riga ya mutu, baya da 'ya'ya, baya da kowa sai iyayensa, sai yayye da kanne. Amma iyaye guda biyu suna da rai, to yayye da kanne ɗin nan ba su da kokobo cikin gado. Amma uwa za mu ɗauki kai ɗaya cikin shida mu bata, saura kashi biyar duk ya zama na uba. Saboda me aka yi wannan rabo haka? Domin waɗannan ikhwa ɗin jam'un min al-ikhwa, wannan adadi na ƴan uwa da ciyar da su, da shayar da su, da biya musu kuɗin makaranta, da yi musu aure, duk akan wayar ta akan uwar ko uban? Akan uban. Da haka sai dace a ba su kashi biyar shi kadai, ita uwa tun da wannan nauyin baya kanta ta hakura da kashi ɗaya. Su kuma ba za a ba su komai ba tun da yanzu dama ga mai ciyar da su. Ina fatan kun fahimta. Gaba ɗaya uba ya riga ya ci kashi biyar ɗin nan kenan bis ta'sib, ta hanyar asib. Shine fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Duk wannan bayan wasiya da yayi wasiki da ita ko baki, bayan an riga an tabbatar da wayewa wasiya kaza ne, an ɗauka an baki. Hukunce hukuncin wasiya yana da babu da za mu karanta insha Allah. Aw dayn ko baki an riga an gama. Sai Allah ce aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku ne, ƴaƴanku ne, waɗanda bayanin su ya gabata a cikin aya, iyayenku ne da ƴaƴanku. Allah ne ya kasance cewa wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. La tadruna ayyuhum, ku ba a ce ku raba da kanku ba, saboda mai la tadruna, ba ku da masaniyar ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, wane ne yafi kusantar da amfani gare ku, ba ku sani ba. Faribatan min Allah, hukuncin nan wajibi ne daga Allah, kar wanda ya zo ce bai yadda ba. Inna Allah kana aliman hakima, shi ko Allah lalle ya kasance mai sani ne ko mai hikima, saboda sanin sa a cikin rabon babu zalunci, saboda hikimar sa duk wanda ya ce a ba kaza akwai dalilin da yasa ya ce a baki, ko da ku ba ku gano ba ku roke shi ya fahimtar da ku, za ku fahimta daga baya hikimar da ke. Sai aya ta 12, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn wa lahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. Bari in ƙara fahimtar da mu wani abu ɗazu da muka ce da aka ce ikhwa, mun san a larabce idan an ce akhun dan uwa ɗaya kenan, idan guda biyu ne sai a ce me akhawani, idan uku ne zuwa abin da ya sama sai a ce me ikhwa. Tare da haka muka ce gashi nan an kawo ikhwa ana nufin daga biyu zuwa abin da ya sama, dan karka ce dole sai ya kai uku. Saboda me? A larabci na alkur'ani mai girma akan kawo jam'i ana nufin biyu. In kana neman shaida game da wannan, Ubangiji ta'ala ce wa Dawuda wa Sulaimana, mutum nawa ne? Wa Dawuda wa Sulaimana iz yahkumani fil harsi iz nafashat fihi ghanamul qaumi. Sai Allah ce wa kunna li hukmihim shahidina, bai ce ba li hukmihima, wa kunna li hukmihim shahidina. Ga jam'i ne an ba mutum biyu ne an ba su lamirin mai jam'i. Ga shi kuma in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ba matan su biyu ba ne ba, in tatuba kaga su biyu ne, ila Allah faqad sagat qulub, amma sai kawo qulub. Idan an ka samu mutum biyu zuciya nawa gare su kenan? Ai ba ta kai uku ba, amma sai kawo qulub wanda jam'i ne uku zuwa abin da ya sama, ba sai fakar sagar kalba kuma ba, ba sai ba haka. A sai ana kawo biyu ana nufin jam'i, ana kawo jam'i ana nufin biyu. Allah ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, kuna da rabin abin da matayenku suka bari in lam yakul lahunna walad, in dai ba su da ya'ya.
Idan kana auren mace tana da dukiya, sai ya kasance Allah ya karɓi rayuwarta, ko ba ta da 'ya'ya, ko ɗa tare da kai ko ɗa tare da wani, san ba ta da, imma dai ba ta haihuwa ba ko ta haihu amma Allah ya karɓi rayuwarta. To idan an tashi rabon gadon ta za a baka rabin dukiyarta, shine walakum, ku mazaje kuna da nisfu ma taraka azwajukum, rabin abin da matayenku suka bari, in lam yakul lahunna walad, idan ba su da 'ya'ya. Fa in kana lahunna waladun, idan kuwa matarka tana da ɗa, matayenku suna da 'ya'ya, falakum rubu'u mimma tarakna, to za ba ku 1/4 na abin da suka bari, min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya da suka yi a cikin dukiyarsu ko bayan baki da ke kansu, shine sai a tashi rabo sai a baku wannan. A ce duk wanda matarsa ta rasu kenan yana da rabin dukiya in ba ta da, yana da 1/4 in tana da me, in tana da ɗa. Ɗa ɗin nan mace ce, namiji ne, ɗaya ne, biyu ne, zuwa abin da ya sama ne, matuƙar dai tana da ɗa wannan shine hukunci, matuƙar ba ta da ɗa kuma wancan shine hukunci. To sai za a dawo kan hukunci, walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. In kai namiji ne ka mutu sai ka bar mace, sawa'un wannan matar ɗaya ce, biyu ce, zuwa huɗu ne da kai, namiji ya mutu ya bar mace, kuma ya kasance ba ka da ɗa, kai namijin ba ka da wani ɗa da ka taɓa haihuwa, ko da wannan matan ko da waɗansu ma ba ka taɓa haihuwa ba, ko ka taɓa haihuwa yanzu sun mutu, to matanka ko matarka za a ba su 1/4, 1/4 dukiya. Wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Fa in kana lakum waladun, in ko kana da ɗa, mace ce namiji ne, ɗaya ne, biyu ne, sama da haka ne, sawa'un tare da wannan matar ne, tare da wata mace ce daban, kana da ɗa yanzu gashi da rai, falahunna thumunu mimma taraktum, to za a ba ku 1/8 ne na abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiya da kuka yi, bayan baki da ake bin ku, an riga an cire wasiya, an cire baki. Wato idan kuka lura da wannan, har yanzu dai ka'idar lizzakari misal hazil unsayin tana biye da mu kenan. Domin idan namiji ne matarsa zai gaje ta batar ɗa zai samu ne rabin dukiya, in tana da ɗa zai samu nawa? 2/4. Amma idan ita ce mace za ta gaji mijinta baya da ɗa za ta gaji nawa? 1/4. In yana da ɗa za ta gaji nawa? 1/4. Kaga duk ya zanto dai ka'idar lizzakari misal hazil unsayin tana biye da mu hannun gurin, tana biye da mu har yanzu. To sai Allah ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Wa in kana rajulun, kana a nan tamma ce gara naqisa, bi ma'ana taktafi bi marfu'iha. Wa in kana rajulun ma'anarsa wa in wujida rajulun, idan an samu namiji yurasu wanda za a gaje kalalatan, halin kasancewarsa kalala. Fassara daga sayyidina Abubakar Siddiq ya ce kalala shi ne wanda baya da aslun waris wala far'un waris, laysa lahu aslun waris wala far'un waris. Idan sun ce asl a babin rabon gado suna nufin iyaye, idan sun ce far suna nufin yaya. Wannan iyaye din sawa'un kai tsaye wanda suka haife ka ko kakanni duk suna cikin ma'anar mai iyaye. Wannan ƴaƴa kai tsaye wanda ka haifa ko kuma ƴaƴan ƴaƴanka kamar mai jikoki duk suna cikin mai ƴaƴa. To idan mutum ya mutu ba uwa ba uba babu ɗa ba jika ba iyaye ba kakanni babu ƴaƴa babu jikoki, ba mai cin gadonsa daga sama ko daga ƙasa, kenan sai waɗanda suke kai tsaya kamar mai yayyansa ko kannansa. Shine wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, ko mace ce ita ma yurasu kalalatan, ba sai an maimaita ba. Walahu akhun aw ukhtun, shi wannan mamacin sai ya zanto ba da kowa amma yana da ɗan uwa namiji ko ƴar uwa mace, ɗan uwa namiji ko ƴar uwa mace, walahu akhun aw ukhtun fa likulli wahidin minhum as-sudus. To in ma namiji ne za a ba shi 1/6, in ma mata ce za a ba ta 1/6. To sai Allah ya ce akhun aw ukhtun, ɗan uwa. Su ko ƴan uwa kala uku, ko da ƴan uwa waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, Waɗanda ake kiransu al-ashiqa, al-ikhwa al-ashiqa, ko ƴan uwa waɗanda kuke uba ɗaya amma uwa kowa da tashi, waɗanda ake kiransu al-ikhwatu li ab, ko kuma ƴan uwa wanda uwa kuka haɗa amma uba kowa da nasa, suna ake kira al-ikhwatu li um. To sai Allah ya ce ga kalala za a gaje, ba ya da kowa a sama, ba ya da kowa a ƙasa, amma yana da ɗan uwa. Sai Ubangiji bai faɗi adadin, bai faɗi kalar ɗan uwan ba, mace ne ko namiji, a bai wato bai faɗi a nau'in ɗan uwan takar ba, uwa ɗaya uba ɗaya ne ko uba ɗaya ne ko kuma uwa ɗaya. Kawai dai ya ce walahu akun, yana da ɗan uwa, aw ukhtun, ko yana da ƴar uwa. To in ɗan uwa ne namiji, in ma ƴar uwa ce mace, fa li kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne ɗaya daga cikin za a ba shi sudusun dukiya ɗaya bisa shida. Sai ke fa in kanu akthara min zalika, in sun ba haka yawa fa, ma'ana sun kai biyu zuwa abin da ya sama, mata ne biyu zuwa abin da ya sama, maza ne biyu zuwa abin da ya sama, ɗaya namiji ne ɗaya mace zuwa abin da ya sama, duk ya shiga cikin fa in kanu akthara min zalika. Yanzu me ya kamata a ba su? Fa hum shuraka'u fi sulus, to za su yi tarayya cikin sulusi, za a ba su sulusi nawa kenan? 1/3, su duka za a ba su. Kan kenan idan mutum, idan ɗaya ne zai samu na 1/6, mace ko namiji. Amma in sun kai su biyu, ko maza ne ko maza ne ko da namiji da mace ne zuwa abin da ya sama, za su yi tarayya cikin me? 1/3. Fa hum shuraka'u fi sulus. Shuraka'u ɗin nan da aka ce, wato a nan gurin ka'idar lizzakar misal hazal unsayin ba za a yi aiki da ita a nan gurin ba, dan Allah ya ce shuraka wal musharakatu taqtadi al musawa. Idan an ce musharaka, at-tashrik yaqtadi at-taswiya, wannan na nuna kenan daidai wa daidai za a raba, ba bambanci tsakanin mace da namiji a wannan ɓangaren. Fa hum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya, bayan bashi da aka riga aka yi, ghayra mudar, wanda babu cutarwa. To wannan dan uwa din da ke cikin nan wurin, kamar yadda na faɗa, Qur'ani bai yi bayanin uwa ɗaya uba ɗaya ne, uba ɗaya ne, ko kuma waɗanda suke uwa ɗaya ne ba. Amma akwai kira'a daga Abdullahi dan Mas'ud wanda ke cewa in kana rajulun yurisu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun li ummin, ya kara kalmar mai li ummin, duk da cewa lam tasbut mutawatiratan wa takuna qur'anan, lakinnaha la tabdu min kauniha qira'atan shadda yustadallu biha fi bab at-tafsir wa in kanat la tuqra ala annaha qur'an. Wannan qira'a ce shadda, qira'a shadda ana iya dogaro da ita a babin tafsiri, babin fassara alqur'ani, duk da ba za a dogaro da ita ba an zo tilawar qur'ani ko qira'a na alqur'ani. A kenan yan uwan da ake nufi a nan gurin sunan yan uwa mai li'ummai. Da haka idan mutum ya mutu baya da uba ba kakanni, baya da ɗa ba jikoki, amma yana da ɗan uwa li'ummi guda ɗaya, to za a ba shi 1/6. Ko ƴar uwa ce guda ɗaya li'ummiya, to za a ba ta 1/6. Idan har sun kai biyu zuwa abin da ya sama, to za a ba su sulusi su je su raba daidai wa daidai, ba za a yi zakarin sul hazur sun sai ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yawwa. To wannan kenan. Kafin mu karasa wannan wasiyatan min Allah zuwa abin da ya biyo baya, sai mu koma can ayar ƙarshe ta cikin sura ɗin da Allah ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Ubangiji yake yastaftunaka, suna yi maka fatawa, suna yi maka tambaya dangane da gadan kalala. Kul, ka ce da su, Allahu yuftikum fil kalala, Allah na muku fatawa, yana bayyana muku hukunci dangane da lamarin kalala. Sai ce in imru'un halaka, idan mutum ya mutu, laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, wa lahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma taraka, to za a bata rabin abin da ya bari na dukiya. Wato wannan wani irin mutum ne shi? Kalala ne ko? Domin Allah ya ce kullu yuftikum fil kalala, sai ce in imru'un halaka laysa lahu walad, mutum ne mutu baya da ɗa, Zaman ce kalala bayan baya da dama ko baya da mai iyaye, ba sa nan, duk sun mutu. To ya Qur'ani ya ce mara da kadai shine kalala, bai ce baya da iyaye ba? Mu ka mun tabbatar. To a nan gurin yadda zaka yi gane, sai ce walahu ukhtun, amma yana da yar uwa, to falaha nisfu ma taraka, za a ba ta rabin abin da ya bari. Tunda har aka tabbatar wa yar uwa gado a ba ta kaza, to ya nuna ba uba kenan. Dan inda da uba da ya hajibu ha zai kare ta, ba za ta ci gado ba, kamar yadda muka gani a can. Shi yasa Qur'ani baya mai tunda zai tabbatar da abin da yake nuna babu, ba zai ce ba laysa lahu waladun wala abun, kuma sai ce walahu ukhtun falaha nisfu, ai ba sai ya faɗa ba nan gurin lalle na. Amma tunda ya ce lahu ukhtun, to an nuna kenan uban baya dan inda yana nan me za a ba uwa gado kuma ba za ta ci komai ba. Ina fatan kun fahimta. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun. To a nan gurin ukhtun din da ke nan gurin lalle ba ita ce ukhtun din da ke can wa in kana rajulun yursu kalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun fa likulli wahidin minhum as-sudus. Lalle wannan ukhtun din da ke nan gurin daban, ukhtun din da ke nan mai daban. Saboda me? Ukhtun din da ke can gurin za ta samu sudusi ne idan ita kadai, amma ukhtun din da ke nan za a ba ta mai rabi. Tunda ko za a bayar da sudusi a can a bayar da rabi, lalle ƴan uwan daban-daban ne. Inda ɗaya ne to da sai a tuhumci Qur'ani cewa ya tuka da warwara, ya san zai ce a bayar da rabi, nan ya ce a bayar da ɗaya bisa uku. A ce ƴan uwan daban-daban ne. Can gurin li kulli wahidin minhum as-sudus ƴan uwa ne wanda suke li'ammai, amma nan gurin lahu ukhtun wato shakikiya ce ko li'abiya, domin da shakikiya da li'abiya duk hukuncin su ɗaya. Abinda wannan take samu shi wannan za ta samu in wancan ba ta nan. Falaha nisfu ma taraka, sai Ubangiji ce wa huwa yarithuha, shi kuma zai gaje ta in lam yakul laha walad, ita ma in ba ta da zai gaje ta, za a ba ta me kenan? Duka, tun da ita za ta samu rabi, shi zai same duka, saboda ka'idar lizzakari mislu hazzul unsayayn. Eh, dama ana maganar wannan mana ya zama asibi ne ai. A ba ta da kowa, ka kaddara ba ta da kowa, ka lalace ba ta da kowa, yanzu ba ta da far'un waris, ba ta da kaza, ba ta da kaza, sai wannan kawai shi kadai. Wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Fa in kanat ithnatayn falahu thuluthani mimma tarak. Idan sun zama ƴan uwa ne guda biyu, kalala ya bar ƴan uwa ƴan mata guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ma'ana a shakka ko li abbai, falahu thuluthani mimma tarak, za a ba su biyu bisa ukun abin da ya bari. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mithlu hazzil unsayayn. Amma in sun fi biyu sun kai uku kuma a haɗe suke maza da mata, to sai a bar su lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Kaga lalle akwai bambanci tsakanin ƴan uwan da ke can da ƴan uwan da ke nan. Ƴan uwan da ke can idan guda ɗaya ne zai samu sudusi, in ya fi ɗaya sun kai biyu zuwa abin da ya sama za a samu ne, za su yi tarayya cikin sudusi, za a raba daidai tsakanin maza da mata ba bambanci. Amma ƴan uwan da ke nan idan guda ɗaya ce mace za ta samu rabi, in namiji ne shi kaɗai zai samu duka. Idan ƴan mata ne guda biyu za su samu biyu bisa uku. Idan ko har sun wuce haka sun kai uku sun kai huɗu kuma ya kasance cakuɗa maza da mata ake, to za a ba su gaba ɗaya da zakari misla hazzul unsayi. To sai Allah ya yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Ubangiji na muku bayani dan kar ku bata, dan kar ku rikice. Wallahu bi kulli shay'in alim, ya Allah mai iko ne mai sani ne kan komai. Sannan sai ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah. Wasiya ce Ubangiji yayi muku, wasiya ce daga Allah. Wallahu alimun halim, Ubangiji ta'ala alim ne, masani ne, sannan halim ne ko mai juriya ne. Juriya shine bayi suna saba masa yana da ikon kama su da azaba, amma sai ya musu jinkiri ba dan ya kasa ba, sai dan su tuba ya gafarta musu. Tilka hududullah, waɗannan fa dokoki ne na Allah, iyakoki ne na Allah. Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wanda yawa Allah da'a wajen tsare wannan dokoki, Ubangiji ta'ala zai shigar da shi aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, wannan shine rabo mai girma. Amma wa man ya'ti Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu Yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Dukkan wanda ya saba wa Allah da manzansa, yayi ta'adda, ya ƙetare iyaka, ya ƙetare iyakokin Allah, to Allah zai shigar da shi wuta yana mai dawwama a cikin ta har abada, kuma wannan azaba ce wacce take mawlakanciya. Allah ya tsare mu. Kun ga taƙaice waɗannan su ne ma'anonin waɗannan ayoyi kamar yadda na faɗa a gurguje ne haka yadda za mu fahimci ma'anar ɗaiɗaikun kalmomin su. Amma abin da yake mai muhimmanci ya kamata mutum ya gane bambanci tsakanin yan uwa, wato ainihin waɗanda suke a kiska da li'abbai da li'ummai. Yan uwa li'ummai hukuncin su ɗaya, a can gefe ɗaya kuma da al'ashika da li'abbai su kuma suna yin tarayya cikin hukunci. Ayar ƙarshe tana magana akan yan uwa li'abbai da ashika gaba ɗaya, yayin da wannan aya ta biyu wadda suke a jere nan cikin sura cikin farko farko wato ta 12, ita kuma tana magana ne dangane da abin da ya shafi yan uwa li'ummai. Ina fata an fahimta. To a taƙaice wannan shine abin da ya shafi waɗannan ayoyi guda uku.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan ɗaya bisa uku wanda ɗan uwa da abai suka ɗauka.
Eh,
To sauran ina za a kai?
kana nufin 1/3 wanda yan uwa da ummai suka ɗauka, sulusi da aka ce su ɗauka shi.
Na kalala ba.
Eh, ka'ida abin da ake so ka gane a nan gurin, haƙƙin su da Allah ya ba su shine 1/3, sai a ba su je su rarraba. Sauran 2/3 sai a duba a ga cikin masu cin gado tana da wadawa kuma. Idan mace ce kila tana da miji kenan, to me za a ba shi? Idan namiji ne kila yana da mace kenan, to me za a ba ta? Ina fata an fahimta. To daga nan gurin idan duk an bi wannan babu sauran masu cin gado, to kuma shine sai a yi raddi a wurin waɗanda suke ganin raddi za a yi, ko a kai baitul mali wurin wanda suke ganin baitul mali za a kai. Amma dai ra'ayin da ke nuna a yi raddi ya fi ƙarfi. Menene raddi? Sai a ce wannan shine faralin ku da Allah ya ce a baku, to amma yanzu da babu kowa sai ku, kuma za a sake kasafta shi da wannan kasaftawa har ya sake komawa gari. Saboda suka ce idan an mayar baitul mali yastafidu bihi al-ajanib, amma idan an yi raddi yastafidu bihi al-waratha. Ayyuhuma aula an yastafida bi mal al-mayyit al-ajanib aw al-waratha? Al-waratha. Na'am.
Malam ya ce ina ne inda Allah bani wa za hadaran qismatul wannan ya da
Ayar wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Abinda ayar take ta wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan dangi suka halarci wajen rabon gado, wal yatama da marayu wanda ba na mamacin ba, marayu na wani gida suka zo wajen rabon gado, wal masakinu da talakawa, farzuquhum minhu, ku dan ba su wani abu daga cikin wannan abin na gado, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana magana mai daɗi. Yanzu wannan aya tana magana nau'ikan mutane guda nawa ne wanda suke magana kan su? Ulul qurba, dangi. A nan gurin dangi da ake nufi dangin da ba su da rabo cikin gado. Wal yatama marayu, wal masakinu da miskinai. Mutum ne ya mutu an zo rabon gadon sai ga waɗannan kalar mutane sun zo kallo wajen rabon gado. To Ubangiji ya shar'anta ku ɗauki wani abu daga ciki ku ba su kafin a fara rabon gado. Farzuquhum minhu, ku arzuta su minhu daga cikin wannan gadon kafin a raba. Bayan kun dan ba su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi wanda yake mai daɗi. To ku yi haƙuri, kun ga dukiyar marayu ce, kar ku raina abin da aka ba ku, sadaka ce gashi ku tafi, ungo ungo ungo, wato alhakin ganin ido ke ta gona ne. To wannan aya malamai sun yi saɓani akan ta, hal hiya muhkamatun aw mansukha? Shin an shafe hukuncin ta ko ba shafe ba? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Abdullahi da Abu ya ce ba a shafe ta ba, tana nan tana aiki. Ina ba ta fahimta, tana nan tana aiki. To tunda tana aiki, shin idan waɗannan mutane suka zo wajen rabon gado waɗanda su ba sa cikin magada, a ɗauki wani abu a ba su nan, shin wajibi ne ko mustahabbi ne? Nan ma aka sake yin saɓani tsakanin wanda suke ganin wajibi ne da wanda suke ganin mustahabbi ne. Zance mafi inganci shine waɗanda suka ce, dan waɗansu sun ce wajibi ne, waɗansu sun ce mustahabbi ne, waɗansu kuma suka yi tafsiri suka ce idan mamacin ga wancan attajiri ne ya bar kuɗi da yawa to wajibi ne, idan talaka ne wanda bai bar kuɗi da yawa ba mustahabbi ne. Haka waɗansu malamai suka yi tafsiri.
Akwai wata magana ta Ibn Jarir Tabari a cikin littafin sa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, wanda yake cewa shi abin da yake fahimta ƙarƙashin ayar farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ya ce farzuquhum minhu ulul qurba kenan, waɗanda dama suna da gado, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, waɗannan talakawan ku faɗa musu magana mai daɗi su tafi, amma ba za ku ba su. Ku dai musu daɗin ba zance, ku yi haƙuri bayan Allah, kuɗin talakawa ne, wanda kuɗin marayu ne, mutum zai zo inda ladina ya kuna amara da ya dama zulman inda ma ya ko lafiya. Ibn Jarir Tabari ya yi wannan zancen cikin tafsirinsa. Wa alaikum salam. Wato kaga ban fara jan ban fara ban bar gana na Amir yana nan ba sai bayan na fara fasara ayoyin, amma da sai ɗan rera mana su kafin mu ja. Malam Amir Sulaiman sarkin kira'a ɗin nan. Kun gani da shi ne zai tambaya. Bismillah.
Tabbas da mata za su samu idan mutum ya rasu ba shi da ɗa.
Idan mutum ya rasu baya da ɗa, eh
Idan mutum ya rasu yana da ɗa, amma shi
eh, idan yana da ba,
Aka kalla wannan wani abu ne da wasu gwamnatoci na duniya suke ta domin su fasa musu a kai.
eh,
Menene
hikima da ke cikin nan wurin, rabon namiji ya fi na ƴa mace yawa a cikin harkar rabon gado, saboda shi namiji shi ne ke ɗaukar nauyin rayuwa gaba ɗaya.
Aka makalla. Shin wai wala kunna sumunu min ma taraka in lam yakun lahu walad. Fa in kana lahu walad, to wannan walad da aka ce ko da mace ce?
Ko da mace.
To shi ne tunda kaga ko namiji ko mace a nan dai ya fi su matan ta fuskar gado a wajen. Shi ne nake son ɗan
To abin da za ka lura idan aka bambanta tsakanin mace da 'ya'yanta, nan gurin yanzu ba ka magana kan bambanci tsakanin mace da namijin kai, kana maganar an ce a walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumun. An ce idan kuna da 'ya'ya, a idan ba ku da 'ya'ya za a ba su rubu'in dukiya su matan ku, idan kuna da 'ya'ya za a ba su 1/8. To sai kake ganin menene hikimar dan suna da dan akwai ɗa aka ce so a ba su 1/8, ya aka yi ɗa ya rage musu adadin rabo, kuma yar ma ko da mace ce, kuma ga su kuma su ne mataye na shi mamacin. To a nan gurin da su da waɗannan ɗa, galibin abin da ya fi sawa faruwa, wannan ɗa zai zanto yaro ne, shi ya fi buƙatar kulawa sama da shi. Wannan shine mafi rinjayen faruwa. Ta iya yiwuwa wani lokaci ya zama babba, ta iya yiwuwa ɗan har ma ya girma matar, amma wannan ba shine galibi ba. Abin da ya fi faruwa, abin da ya fi faruwa yaron ya zama shine ƙarami. To ko tun da ƙarami ne yana buƙatar kulawa sama da ita. Sannan ita kila iyayenta suna nan da rai, shi yanzu ya rasa uba, kuma za ta yi miji ta samu aure, miji ya ci gaba da kula da ita ko na makamantan haka.
Kuma ɗan kuma da ko da babba ne tun da yana da girma ya zata.
Mai yana da nauyi na yaya, in ma ɗa ne babba yana da nauyi na yaya. Dukkan waɗannan ababai ne da idan mutum ya zurfafa nazari zai gano su. Alaikum salam.
Duba da wasiyar da
Eh, aka kaddamar da wasiya kan bashi takadimi ne wanda yake malamai suke cewa gairar mutabar. Abin nufi dai ana fara kulawa da bashi ne kafin wasiya. Amma menene hikimar aka fara ambaton wasiya kafin bashi a cikin Alkur'ani? Aka ce saboda shi bashi yana da waɗanda za su zo su tsaya su ce a ba su kayan su. Wasiya ko galibi mutum zai ji kunya in dai wasiya ce aka yi kawai ya zo ya ce a bashi, zai ji nauyin haka sosai. Allah ya fara gabatar da shi dan kada ƴaƴa